Nan kuke kwana?
Nan muke kwana.
Duk da waɗannan matan?
Duk da su. Sannan ne in ruwan da aka yi ma ɗakin zai iya jiƙewa gaba ɗaya, ko wurin zama ba mu samu.
Ta ina ruwan ka fitowa?
Ta ƙasa.
Waɗannan wurare da naga kun tuttushe, me yasa an ka tuttushe wurin?
Saboda wurin haske haka ya muna yawa. Daga Buɗe dai yake hakan ga, dan wagga katangar ma ta rabu da wagga.
Kenan buɗe ɗaki yake ko ina? Kenan ko shi ɗaki yana iya rabewa?
Eh, yana iya rabewa, tunda kaga ko ganin ne sai da an kaɗan samu an kaɗan riga da an kaɗan yi wani gyara daga can baya, an kaɗan samu an kaɗan liƙe ta, dan da katangan ma Allah dai ya tsare dai bata faɗi ba.
Yanzu haka?
Eh.
Kuma to kuma na kamar ɗakin babu wani abu da suke nuna cewa ma ana kwana ciki ne.
To, abin da aka gare mu muka shinhiɗa, muna shinhiɗa mai rabuhuwa da ragan da aka gare mu suna kwana.
Masu kallon mu, waɗannan mutane suna ɗaya daga cikin irin mutanen da ya kamata al'umma su rinƙa taimakawa, domin labarinsu akwai matuƙar ban tausayi, kasancewar mahaifinsu Allah ya jarabce shi da lalura wurin da yake neman aiki, wanda hakan yasa ya koma zaune yake sai wanda ga Allah ya bashi. A gidan da yake da suke rayuwa, gidan kusan a kira shi da suna kango, kusan ma an ce gwamma kango da shiya. Kasancewar gidan, ko in ce ɗakin da suke kwana duk ya biya huhude, ruwa ke zuba ta ko'ina, sannan ne ko yaushe ba mu fata wannan ɗaki na yan rusgawa. Kuma ga ta da yara, aƙalla ko da a ce a waɗannan ɗai matan take kwana da su a cikin wannan ɗakin, to akan iya babbar hasara ƙila idan abun da ba mu fata ya kasance. Kasancewar ga ta da ɗaya mata ƙwara bakwai, wanda kuma a cikin wani ɗaki suke kwana, wanda idan ana ruwan sama ruwa ta ƙasa suke biyowa, kamar da za mu ji a labarin daga bakinta, wanda ba su da wata hanya da za su bi kila a samu a ga an gyara wannan ɗaki, wanda hakan yasa an ka kirawo mu domin mu yi wannan bidiyo ta yadda za a samu wani ko kuma wasu daga cikin al'umma su hito a samu a gyara masu wannan ɗaki. Mun sani cewa da wahala mu ɗora bidiyo ba a taimaka ba. To waɗannan mutane suna daga cikin mutane waɗanda a cikin irin waɗannan matsaloli waɗanda suke neman taimakon su. Garin mai son taimakon su zai iya zuwa a nan filin yari, a gidansu yana kan babban titi ne. A wannan ɗaki da zaran innan zai faɗa, abin da za mu gani titi ne za mu gani. Don mai so ya tallafa masa ta hanyar gyara masa wannan ɗaki zai iya zuwa kai tsaye a wannan gida domin tallafa masu, ko kuma ya kira lamba waya kamar haka: 08069807496 ko kuma 00698707496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya tallafa masu da kila abin da za a gyara wannan ɗaki, komi ƙanƙanci ne, zai iya turowa asusun ajiya ta bankin wannan gidan TV na Mai Biredi Media Consult a asusun ajiya ta banki kamar haka: 001522, ko in ce 926333. A Mai Biredi Media Consult, bankin Jaiz ne. Garin mai son tallafa ma bayan Allah zai iya biyo wannan hanyoyi domin tallafa masu. Mun sani cewa da wahala mu ɗora bidiyo ba a samu ɗaya daga cikin mutanen Allah ba masu yi don Allah da ke taimaka ma al'umma. Muna fata duk wanda ya ganga bidiyo ya taimaka domin ceto waɗannan iyalai daga wannan yanayi da suke ciki na zaman ɗarɗar a kullum. Ga dai cikakken zanta da mun kai da mahaifiyarsu a cikin gidansu da ke nan cikin garin Gusau.
Aisha.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 40.
Waɗannan da kike tare da suwa, ya kuke da suwa?
Ɗiyana ne.
A wannan ɗaki da kuke ciki fa?
To, ɗaki da muke ciki ga yanan dai ya samu matsaloli. Cewa da ya samu matsala.
Nan kuke kwana?
Nan muke kwana.
Duk da waɗannan matan?
Duk da su.
Ina mahaifinsu yake?
Baya nan.
Ina tafi?
Yana can ya hita wurin neman abinci.
Wace sana'a ya kai?
To, kaga dai ya samu matsala ta rashin lahiya.
Ok, bai da lahiya kenan.
Bai da lahiya, ya faɗo ya abin ga ya karye ga kunkuru, ya samu matsala. Yanzu dai in ya hita dai wanda ya ga Allah ya bashi mai ɗari mai kwabo.
Da sana'a me ya kai?
To da yana sana'a ta taki, wurin taki.
Ok, da gidan taki ya ka.
To daga nan da ya samu ta hanyar haka nan ne Allah ya sa ya samu wannan matsala. To daga nan kuma kaga tun da ƙarfi ya ragu, bai iya wannan aikin, sai ya abun ga sai dai ya hita haka ne ya je ya ɗan samu abinci ya dawo.
Shekara nawa da samun wannan matsala?
Yanzu an yi shekara guda da rabi, da ba a dai yi shekara 2 ba.
To wannan ɗaki wacce irin matsala ka fuskanta?
To yana fuskantar abubuwa da dama, saboda ka ga dai ko ruwan sama akai yana ruwa. Sannan ne in ruwan da aka yi ma ɗakin zai iya jiƙewa gaba ɗaya, ko wurin zama ba mu samu.
Ta ina ruwan ka fitowa?
Ta ƙasa.
Waɗannan wurare da na ga kun tuttushe, me yasa an ka tuttushe wurin?
Saboda wurin haske haka ya muna yawa. Daga Buɗe dai yake hakan ga, dan wagga katangar ma ta rabu da wagga.
Kenan buɗe ɗaki yake ko ina? Kenan ko shi ɗaki yana iya rabewa?
Eh, yana iya rabewa, tunda kaga ko maganan ne sai da an kaɗan samu an kaɗan riga da an kaɗan yi wani gyara daga can baya, an kaɗan samu an kaɗan liƙe ta, dan da katangan ma Allah dai ya tsare dai bata faɗi ba.
Yanzu haka?
Eh.
Kuma to kuma na ga kamar ɗakin babu wani abu da suke nuna cewa ma ana kwana ciki ne.
To abin da aka gare mu muka shinhiɗa mana shinhiɗa mai rabuhuwa da ragan da aka gare mu suna kwana.
Wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ku. Wace unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Mu nan shiya muke nan Hilin Yari.
Me a sunanta?
Hilin Yari.
Hilin Yari ko? A nan cikin garin Gusau ko?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.